Gaskiya ne, shugabanni da jagorori da kuma musamman ita jam'iyya ta zo da kuduri a ƙarƙashin shi wannan shugaba na jam'iyya na jihar Kano, wanda yake tabbatar da buƙatar su na cewar sun yi nominating ɗin shi Mustapha a matsayin ɗan takara. Kuma alhamdulillah aka duba, aka tattauna, bayan dogayen muhawara da aka yi, daga ƙarshe dai shi kansa ɗan takara na gwamnan jihar Kano, shi Comrade Aminu Abdulsalam, ya yarda da wannan kuduri da aka bayar, ya kuma zaɓi shi Mustapha a matsayin wanda zai masa wannan takara kuma a mataki na deputy gwamnan jihar Kano.
Akwai abin da aka duba har aka kai ga tabbatar da shi Mustapha a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna ɗin?
To, na farko dai, kamar yadda ka sani, ita tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta kusan dunkulallen tafiya baki ɗaya, wadda kuma ana ganin dukkan wani wanda aka sanya shi gaba wakili ne na ita wannan runduna na tafiya a dukkan matakin da ya samu kanshi. Dan takarar gwamnan mu kusan shine babban jakada kuma babban wakili ne ita wannan runduna ta Kwankwasiya, wanda kuma kamar yadda ka sani Mustapha ya yi kwamishina na matasa, kuma an san ɗan kasuwa ne, at the same time kuma ya cancanta ta duk wani reputation wanda yana daga abubuwan da aka duba cancanta sa. Kuma shi ɗan takarar gwamna ya ansa wannan kuduri da ita jam'iyya ta zo da shi hannu biyu, da kuma yin alkawarin za su yi aiki tare, wanda shi ma Mustapha, wani Mustapha ɗin da kansa a yau bayan an gabatar da shi din ya yi jawabin godiya da ita uwar jam'iyya da ta ga cancansansa, kuma yadda shi kansa ɗan takara wanda hurumansa ne ya ga cewa ya dace yi tafiya da shi. Da kuma wannan abun farin ciki ne ga lokacin a 'yan Kwankwasiya da jihar Kano baki ɗaya. Za ka iya tuna a baya baya mutane da yawa 'yan Kwankwasiya ma suna ta faman kiraye kiraye akan cewar shi ɗin suke so ma ya zama musu ɗan takara da sauran irin abubuwa irin wannan. So yana ganin babu wani abu daban a fanci shi wanda aka tsaida ɗin ya cancanta a matsayinsa na mutum, a matsayinsa kuma na wanda yake da
To, kuna ganin cewar tikitin Comrade da Mustapha zai iya karawa da tikitin Abba da Garo, musamman a 2027 ɗin nan da ake ciki?
Muna da kyakkyawan yakinin haka in Allah ya yarda. Muna da kyakkyawan yakinin cewa al'ummar jihar Kano za su zaɓi wannan jam'iyya tamu, kuma za su zaɓi wannan 'yan takarkar mu, ba wai a matakar gwamna jihar Kano ba kawai. Ina tabbatar maka da cewa a dukkan kujeru tun daga na majalisar tarayya, sanatocinmu da kuma 'yan majalisar jiha baki ɗaya, insha Allah.